Tunda bata san farashin ba, kina iya gaya mata, in ya so kuma sai ku ciniki. Amma in ta sayar miki a farashin da yake koda da sauƙi, wato koda bai kai farashin kasuwa ba, amma dai babu dukan hanci a ciki da yawa. Wato misali a ce abin 100,000 ne, sai ta sayar miki da shi 95,000 ko ta sayar miki da 90,000 ka samu. To kin ga wannan koda akwai wani abin da watakila inda zuwa ta yi ta san farashin, watakila za ta samu ƙarin 5,000 ko 10,000, amma ke kin samu sauƙin 10,000, wannan babu komai, wannan alyasir dan abu kankani akan yi afuwa a kansa. Amma misali ana sai da shi 100,000, ya zo ke kuma ke saye shi 50,000 60,000, cutarwar akwai yawa, inda duk da ta gane kuma ba za ta taɓa ambatanki da alkhairi ba. Saboda haka in ya zama akwai cutarwar da yawa, to wannan ya kamata ki ja hankalinta, kuma sannan sai ku tattauna. In kuma kin ga abin da za ta sauƙin da aka samu dan tazarar kaɗan ce, to wannan yan kaɗan galibi malamai sukan ce ana yin afuwa ga abu in ya zama kaɗan ne.
To sai shi kuma mai tambaya na gaba yake cewa, malam, su sojoji ne da suke zuwa daji domin korar 'yan ta'adda a mafakarsu. To ce sai shugabansu yakan ce wanda zai ci abinsu ko dabbobinsu ya ɗauka ya ci, sai ga wasu suna amfani da damar su suna ɗaukan kayan da kuma dabbobi da wasu abubuwa na amfani suna towa da su. To shine ke tambaya menene halaccin wannan abin da suke yi?
A ka'ida ita ganima ana cin ta ne tsakanin yaƙi da musulmi da wanda ba musulmi ba. Yaƙi tsakanin wani ba musulmi da musulmi ana yaƙi za aka sharanta ganima. Amma faɗa irin wannan na banditry, za ka samu musulmi ne yan uwanka, musulmi yan uwanka, baka cin ganimar su ce ka ci ganima. Yawanci za ga dukiyoyi ma da suke gunsu duk na sata ne, na jama'a ne, ba wai dukiyoyinsu ba ne, shanu ne ko kuɗaɗen da suka karɓa na fansa a hannun mutane. Sai zai zama kuma ganima kai ka karɓa ka ci, ko da kuwa kamar nan ka zai ka ci. Abinci wani abu ne da za a iya cewa ba wani abu, tun da abinci ne ma baka ci ba lalacewa zai yi. Amma shanu misali, ka kore shanu, to kai ma ka zama dan bandit din, kai ma ka zama bandit. Su sun sata, kai ka sata abun su, sata ta saci sata. Irin wannan kamata in an samu dukiyoyi a hannunsu a dawo da su, kuma sai a bibiyi mutanen da suka yi wa cuta a mayar musu da dukiyarsu. Da gwamnati ce, gwamnati kuma ta al'umma ce. Kuma galibin waɗannan mutanen ko waɗanne gurub gurub ne, kuma an san su, kowane gurub an san abin nan ya saka wanda suka sace wani, an san wani gurub, yan wani gurub ne suka sace shi, za a ce ai jama'ar wane ne suka sace shi, jama'ar so aka samu waɗannan dukiyoyin, sai a nemo waɗanda duk suka zama victims na wannan abun da aka cutar, sai a ji kowa abin da aka cutar da shi, a yi ƙoƙari a bashi wani abu daga cikin abin da aka samu, ko da ba zai samu duka ba, a rage masa abin. Amma ba wai kawai ku kuma jami'an tsaro da kuka je abin da wani daga cikin kwamandojin ku ce ku cinye dukiyar, to kaga kanku kuke wa yaƙi kenan, ba al'umma kuke wa ba. Saboda haka wannan baya halatta ka ci dukiya. Kuma a ka'idar musulunci ma babu ganima a tsakanin, tunda waɗannan mutane duk musulmi ne, ba hukuncin kafirci aka yi musu ba, bugat ne, azzalimai ne, yan ta'adda ne, macuta ne, makasa ne, duk sunan da ka so ka ba su, ka ba su. Amma yanzu ba za ka kira su kafirai ba saboda wannan aikin da suke yi. Haka babu maganar ganima tsakaninka da su ka ce ka ci ganima, ka ci halal. Kuma ko ba komai ba, tunda wannan abin da suka karɓa na jama'a ne, ko da ma su waye su, ko musulmi ne ko ba musulmi ne, kayan jama'a ne suka ƙwace, suka je suka tara a cikin jeji, aka kore su, aka gano kayayyakin da suke gurin su, kuma sai a ce ku kuma ku sojoji ku kwashe ku tafi da su. In abinci ne sun dafa ko sun aje, ana iya cin abinci, wannan babu wani abu, wannan ba ci ba ma zai lalace. Amma kamar abin da ya shafi dukiya irin shanu, awaki ko nerori da suka karɓa na fansa, a ce kawai a rabe muku, wannan baya halatta.
To sai shi kuma ne ke cewa shi jami'in dan sanda ne, kuma suna aiki akan hanya irin na stop and search ɗin nan, sai wasu masu ɗaukar kaya daga Kano zuwa jamhuriyar Nijar suke zuwa. Ya ce idan za su fita sai su ba su kuɗi ba tare da sun tambaye su ba, amma kuma su ba su san abin da ke cikin abin da za su fita da shi ba. Idan sun dawo ma haka sukan ɗauko ƙarafa ne na 'yan gwangwan, shi ma suna ba su kuɗi. Shi ne ke tambayar shin ya halatta mutum ya ci waɗannan kuɗin a matsayin halak?
To ta ina zai halatta? An ajiye ka akan hanya domin ka a ɗauko wasu abubuwan da suke masu cutarwa waɗanda bai halatta ba a ce mutum ya ɗauke su. Makamai ne, musamman a wannan lokacin da ake safarar makamai, ko ƙwayoyi ne da ake safarar su, Ko wataƙila ma jariri ne aka kashe aka sa a cikin boot ko sauransu. Kai an ce ka tsaya kan hanya domin wanda ka ga suspect ne kana zarginsa, ka tsaye da shi ka ce ya duba maka abin da yake ɗauke da shi. Maimakon haka kawai sai baka kuɗi ya wuce. Wanda a haka da yawa makamai suke wucewa, a haka ƙwaya take wucewa, a haka ake sato mutane a wuce da su. Duk wani abu na laifi a haka zai wuce. To kaga aikin da aka baka baka yi ba, ka jawo al'umma musiba kuma ka karɓi cin hanci. Ta yaya za a ci kuma wani abu da kai halal ne ka ci? Ko kuma ya je ya ɗauko wani abu ka tsaya ka karɓi kuɗi a gunsa ka ya wuce. Wannan baya halatta. Na san kansa mai tambayar yana dai so ne a ce masa baya halatta, don shi ya sa ma ya fito da yadda abin yake faruwa sosai.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, mutum zai iya ba da kuɗi na gudunmawa da za a yi wani aiki na sadakatul jariya da niyyar Allah ya bashi lada shi da mahaifansa, alhali ko mahaifan nasu duka biyu suna raye?
Ƙwarai da gaske, sadaka yadda za ta amfanar da iyaye lokacin da suka rasu, hakanan za ta iya amfanar da su an yi musu lokacin da suke da rai. Wato in kai sadaka za su amfana da ladan ko da kuwa suna da rai. Duk da cewa ka sa su su yi da kansu ya fi akan kai ka yi. Ka sa mutum ya yi, domin mutum ya ɗau dukiyarsa yana jin tashi ce ya ɗauka ya bayar duk da yana so. Wa atal mala ala hubbihi lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kana son abin ka ɗauka ka bayar, to wannan ya fi zama lada, ya fi zama ɗaukaka da daraja a gurin Allah subhanahu wataala, saboda wannan abin da ka samu sannan zai kashe maka cutar ruwa da take cikin zuciya. Allah ce wa uhdiratil anfusush shuh, to an halitta wa rayuka rowa, wato san kankame abu da rashin sakinsa. To me zai warkar da wannan cutar da zukata suke da ita shine ka ɗauka ka bayar kana so. To yayin da za ka ce mahaifanka za su mallaki abu nasu su ɗauka su bayar, ya fi kai ka riƙa bayarwa ko sun sani ko ba su sani, don ba za su ji wannan tun da daman ba nasu naka ne ka ɗauka ka bayar, ba zai ji cewa wannan abu da nashi ne yana so ya ɗauka ya bayar, ba zai zama ɗaya ba. Amma maganar lada, akwai lada a cikin wannan, babu laifi.
To sai wannan ita kuma take cewa malam, yar uwarsu ce ta rasu ta bar gado, sai suka ce su sun yafe a yi mata sadaka da wannan gadon ladan ya je mata. Shine take tambayar malam menene hukuncin abin da suka yi.
Inda ittifaki dukansu ba wani wanda ya ji kunya, don ana son irin wannan, don wani lokaci wani zai ji nauyi. In kuna nan wani yana da buƙatar, amma sai kuku biyar ne sai huɗu suka ce duk su sun yafe, shi ko da yana da buƙatar jin kunyar ko zai iya cewa shi bai yafe ba, sai ku sa shi ya yafe a haka, tare da cewa da an raba an bashi zai amfana da kayansa. To irin wannan a guje wa irin haka sai a raba, in aka raba kuma sai a ce to muna so wanda duk yake so kaga sai ya ɗauka ya bayar a lokacin. Amma in ba a raba ba, to ko da yana son ba zai iya cewa saboda shi shi kaɗai yanzu shi a bashi, a yanko kasansa a bashi, zai zama da nauyi. Amma ba wai laifi ba ne don ku duka kun haɗu kun yi sadaka ga wata 'yar uwarku ko ɗan uwanku da ya rasu da dukiyar da kuka gada daga wajensa.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, ya kasance gaban mahaifiyarsa ya rayu, kuma ita ce da ta yi masa abubuwan ma da mahaifi yake yi wa ɗansa. Ya ce amma kuma shi duk wata biyayya da ya kamata ya mata bai yi mata ba, a cikin ɓacin ransa a ƙarshe dai har ta rasu. Shi ne ke tambayar malam yanzu yana cikin da ya sani da kuma nadama akan abin da ya aikata mata, da sanda ya tuna abin yakan dame shi. Shi ne ke tambayar shin zai iya neman yafiyar Allah ya yafe masa wannan laifi ba tare da ya kama shi da laifin ba a ranar alkiyama?
To haƙƙin iyaye yana da girma sosai da gaske. Allah ya ta wasiya da jan hankali akan haƙƙin iyaye. Wasaina al-insana biwalidayhi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Haka Alqur'ani yake ta bayani gurare daban-daban game da haƙƙin iyaye. Bayan an faɗi haƙƙin Allah kai tsaye sai a ce kuma ga haƙƙin iyaye a kula da su. To a ce mutum ya rayu da iyayensa amma bai kula da su ba, kuma musamman ma a ce ka taso cikin gata da kula da mahaifiyarka ta yi maka ko mahaifinka, amma ƙarshe kai kuma ka yi masa abin da bai dace ba, wannan babban laifi ne, babban laifi ne da Allah subhanahu wataala ba ya ƙyale wanda ya yi shi. Bayan rasuwarsu kyautata musu ba zai ƙare ba. Kyautata iyaye Ana kyautata musu da suna nan da sun rasu. Kamar Allah ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Za su ci gaba da yi masa addu'a, ci gaba da yi musu kyakkyawar addu'a. Duk sanda kai sallah, kai azumi, kai wani aiki na alkhairi, ka sa su a cikin addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Kai musu irin waɗannan addu'o'i yana da cikin haƙoƙinsu da ba za su dakata ba. Suna da wannan haƙƙin da za ka ci gaba da yi musu. Sannan sadaka da wannan dukiyarka, ka yi musu waƙafi in kana da hali, ka gina wani abu saboda su su ci gaba da samun lada wanda za su yi farin ciki in suka ji ko suka gani. Ka gina musu rijiya, masallaci, makaranta da za a riƙa karatu alƙur'ani, ka gina asibiti da za a riƙa samun wani abu ne da al'umma ta amfana, ana kai musu ladan wannan zuwa kabarinsu, zuwa ma'aunin abinan littafansu na ayyuka. Wannan yana daga cikin biyayya da zaka ci gaba da yi musu ko da ko bayan sun koma ga Allah subhanahu wataala. Ka kyautata wa waɗanda inda suna da rai suka kana kyautata musu za su ji daɗi. Ka kyautata wa danginsu, ‘yan uwansu, abokansu, abokan zumuncinsu. Duk wani wanda kasancewa mahaifiyarka ko mahaifinka yana da kyakkyawar alaƙa da shi kuma ya ji daɗin rayuwa da shi, ka ci gaba da kula da shi, kai ma ka kyautata masa. Wannan duk yana daga cikin biyayya da za ka yi wa wannan mahaifi ko mahaifiya taka da yanzu ba ta duniya. Sannan kuma ka ci gaba da neman gafarar Ubangiji da neman yafiyarsa. Wala Allah ya karɓi tubanka, aka je gobe kiyama da waɗannan ayyukan da ka yi saboda su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rarrashe su, su yi maka, ka samu afuwa da gafara ta Allah subhanahu wata'ala a wannan ranar.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, menene makomar mutumin da ya rasu a wajen dambe?
To ya rasu a wajen wani wasan banza wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Shari'a ba ta yarda da damba ba, shari'ar musulunci ba ta amince da damba ba. Ko da su masu damban sun yarda su yi, ko da doka ta ɗan adam ta ce su yi, a shari'a ta Allah ba ta yarda da damba ba. Saboda duk wani abin da zai shigar da cutarwa ga wani, ko ka cutar ko a cutar da kai, haramun ne a musulunci. Dambe kowa ya sani har rasa rai ake yi, wanda ba bai rasa rai ba to ƙarshe yana iya kamuwa da wata cuta ta da za ta kasance tare da shi har mutuwarsa. Yawanci cutar nan ta makarkata, ai daga wajen 'yan dambe suka fi kowa da kam abin nan, dukan kai ɗin nan da ake da sauransu. Saboda haka za ga cewa kafin ya mutu ya samu wannan cutar ta makarkata, shi kaɗai ta rawa haka, jikinsa yana rawa. To duk wani abin da zaka cutar ko a cutar da kai haramun ne yin sa a musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, cikakku kashe kawunan ku, Allah fa mai tausaya muku ne, kar ku jefa kanku cikin halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa, ma'ana kakka cutar, ka a cutar da kai, kakka cutar da wani, kada kai ba a cutar da kai. Wala yudarra katibun wala shahid. Da ake maganar bashi da masu rubutu da mai rubutawa da mai shaida, aka ce ka a cutar da mai shaida ko mai rubuta ko mai shaida, ka shi ma mai shaida ko mai rubuta ya cutar. Ma'ana dai za ka ga shari'a kunshe take da kore a cutar ko ka cutar. La tazlimuna wala tuzlamun, kakka zalunta ka a zalunce ka. Haka dan bai cike yake da waɗannan abubuwa, baya ga wasu abubuwa can daban waɗanda su ma in aka yi la'akari da su duk za su isa mutum, za su isa wannan wasa ya zama haramun. To mutum ya mutu yana aikata haramun, abu shakka bai yi kyakkyawan ƙarshe ba.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, ya halatta miji ya ƙara mata ta biyu ba tare da sanin ta farko ba saboda tsoron masifarta?
Dama ba sharaɗi ba ne ƙarin aure sai ta farko ta sani, ba wai sharaɗi ba ne wannan cewa in ba ta sani ba ko aure bai yiwu ba ko an saba wa Allah. Sai dai kawai kyakkyawar mu'ashara, wato kyakkyawar al-mu'ashara bil ma'ruf. Ana son ka zauna da iyalanka zama na mutuntawa, zaman da kowa zai ce ya ji daɗi. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ce ku yi zama da su ta hanyar da ta dace. To ana sa a samu kyakkyawar mu'ashara shine yayin da ka so ƙarin aure ba laifi ka sanar da su, ƙila ka kwantar mata da hankali, ka lallashe ta, Za ta ji ba daɗi. Wannan ɗabi'a ce ta ya mace, ɗabi'a ce ma ta kowa ma har namiji. Kishi wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin zukatan kowa ma. To amma tunda wani abu ne da Allah ya halatta, kishin nata ba laifi ba ne don ta nuna kishi, illa iyaka dai ya za ta yi kishin. Za ta yi kishin ne na masu hankali ko za ta yi kishin ne na mahaukata marasa hankali? To in ya zanto ka gaya mata, to za ka yi ƙoƙari ka lallashe ta, ka yi mata wani abu na ihsani, na kyautatawa, ƙari akan abin da ka saba yi mata. Sannan kuma watakila ita ma za ta so ta ɗan yi wasu abubuwa kamar da muka sani a zamanance. Macen da take gida za ta so a ce wacce za a ƙaro mata ita ma ta zo ta same ta tsab-tsab. Ko da ba ta tashi kula da abubuwan ta ba, in ta san za a kawo wata, za ta canza kujeru, ta canza kaza, ta canza kaza. Ita ma kada a ce ai cikin wani zama take na takaici. To duk wannan zai taimaka sanar da ita din. Saɓanin in ba a sanar da ita ba, haka za ta ji abin kawai ana hirarsa a gari, ko kuma a'a kawai rana tsaka ta ji ana sallama za a kawo amarya. Kaga lalle dole a hankali zai fi tashi a nan, kuma za ta ɗauka cewa lalle kai baka darajta ta ba. Ka sanar da ita ɗin yana da kyau, ko da kuwa za ta ɗanta da balli, sai dai idan an san cewa ballin da za ta da na mahaukata ne tibiran, to wannan kuma sai a san yadda za a yi ran da ta san labarin an ɗaura auren. Shi ma dai abin yana nan, ai ba an gudu ba a tsira ba ne. Gara wani abin ma a magance shi kafin ma ya zo lokacin da an lokaci ya ƙure.
To sai saƙon Abubakar Muhammad ɗalibi yake cewa waɗanne na fulfulu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su ko da yana halin tafiya?
Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya baya barin sallar witri, baya barin rakatai alfajr. Sallar witri ita ce sallar qiyamul layl, raka'a uku, raka'a ɗaya a wasu ruwayoyi, raka'a ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13. Duk dai sallar da ake yi ta wutiri da adadinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin ta ko da halin tafiya yake. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin raka'atai alfajr, bayan alfijir ya keto kafin sallar asuba ya raka'a biyu, wannan ko a halin tafiya yana yi. Sannan an rawaito cewa yayi sallar walaha, hadisin Ummu Hani, yayi sallar walaha a Makka lokacin Fathu Makka, raka'a takwas. So haka ita ma tana cikin sallolin da Annabi ya yi su a halin tafiya. Amma rawatib na kafin sallah da bayan sallah ɗin nan da ake yi, wannan Annabi baya yin su a halin tafiya.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa mala, idan liman na yin kabbara a cikin sallah, mamu da ke bayansa za su riƙa bayyana kabbarar su ne a fili ko kuwa za su yi ta ne a asirce?
Za su yi ta ne yadda za su ji yadda kansu, ba wai a asirce ba, yadda kowa zai ji yadda kansa. Ba ɗaga murya za su yi ba ta yadda muryar wani tana shiga ta wani. Za su yi yadda kowa ya shi zai ji abin da, amma ba kai su yi kuma gumba kawai sai dai su tafi su ruku'u su ɗago, ba mu harshen su bakin su baya motsawa, ba haka za su yi ba. Za su yi kabbara amma iya su ya su kowa ya ji yadda kansa.
To sai saƙon Abubakar Sadiq Mararraba yake cewa shin zai iya sanya hannuwansa su wuce gwiwar kafa a lokacin da ya ruku'u saboda bayansa ya yi daidai yadda ake so a sallah?
A'a, ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sifanta sallarsa yana sanya hannayensa ne akan gwiwoyinsa kamar wanda ya riƙe su, ka annahu qabiduhuma, ya kama ya danke gwiwoyinsa, amma ba wai can yake kai hannayensa ƙarƙashin gwiwoyinsa ba da niyyar wai bayan sai balance. Ai shi balance din kullu wahid bi hasabihi, kowa da irin balance ɗinsa. Ba ce aka yi dan wasu sukan zata cewa a balance ɗinka da na wani da wani sai ya zama ɗaya, ba zai yiwu ba, kowa da irin halittar da aka yi masa. Wani da ya so ya yi balance ɗin ba zai yi ba, wani garin balance ɗin kuma sai je kaga kana ƙoƙarin ma ka ƙirƙiro wani abin da ba shi annabi ya yi ba, ka bar wanda annabi ya yi kuma kana so ka yi balance. Ina balance yake cikin aikin da ba shi annabi ya yi ba? Saboda ka ɗora hannunka akan abin nan, ka miƙar da bayan ka iya gwargwadon yadda halittarka take. Abin da ya fi ƙarfin ka yi shi a yadda tsarin zubin halittarka ba a kama ka da shi. Wannan wani abu ne wanda ba kai kai wa kanka gadon bayan ba. Kamar yadda wasu ke cewa in an ka zuba ruwa ma ba zai zubo ba, wannan duk faɗa ce da ta baki, wannan ba gaskiya ba ne.
To sai shi kuma Isa Adam daga Bauchi yake cewa yana bin wani limami sallah ne, amma kuma idan ya zo sallama daga sallah sai ya ga yana yin sallama guda uku. Shine ke tambayar shin hakan ya tabbata ne a sunna?
Abin da ya tabbata a sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ɗaya ko biyu. Akwai sallama biyu wanda tafi yawa cikin hadisan da suka zo na sallamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yi sallama wanda yake da masa ko da hagunsa. Sai kuma hadisin Aisha wanda ya zo da sallama ɗaya, yajin Alhakim da Ibn Hibban suka rawaito da shi, ko sun inganta shi ko sun hassana shi. Shi kuma ya zo da cewa ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama ɗaya. To wannan su suka inganta, ba sallama uku. Ko da kuwa wasu daga cikin malaman fiqihu musamman Malikiya sun rubuta, su Malikiya ba su sallama ɗaya ce, sai dai su ce sallama ɗaya ɗin na ita ce za ka yi ka kallo abin ɗinka. In mamu ne, in kai kana mamu, shi liman dama sallama ɗaya ce da zai yi ya kaɗa kansa abin dama kaɗan. In mamu ne, sai bayan ka yi sallamar fita daga sallah sai ka yi wata sirran ce mustahabbi ce, ka yi wa abin nan, ka yi wa mamu, ka yi wa liman, ka yi wa kuma wanda yake hagunka. To amma wannan ba ta da asali a sunna.
Na'am. To sai shi kuma ne ke cewa malam shi ne yake aiki, wato yake bautar ƙasa a yankin kudu. Ya ce tsakaninsa da masallaci akwai nisa, sannan akwai a cikin masaukin nasu da suke akwai ɗakin da suka mayar da shi kamar shi ne nasu masallacin. To shi ne ke tambayar shin zai iya yin sallah a ciki ko kuwa sai ya je wancan masallacin da yake da tazara tsakaninsu?
Idan ya yi nisan da inda za a kira sallah ba lasfika ba zai ji ba, wannan baya lazimtarsa sai ya ji. Ana la'akari ne da kiran sallar da mutum zai yi da sautinsa ba tare da spika ba. In ka jiyo kiran sallarsa da sautinsa ba spika, ma'ana kai ka iya sanin, za ka iya kiyasta tazarar da in a ce zai yi kiran sallah babu spika za ka jiyo shi, to wannan za ka tafi masallacin ne, ba ka zauna gida ba in har za ka yi sallah a jami'i. Amma in ya yi tazarar da ba don ansa kowa ba, ba za ka ji kiran sallah ba, to wannan baya da zamta ka sai ka je can. Sannan inda kuka riƙe musalla sunan shi ba masallaci ba, masallata ce ba masallaci ba ne. So za ku iya yin sallah a nan, tunda ba ku iya samun masallaci kusa da ku ba.
To wannan shi kuma yake cewa malam, menene ingancin hadisin da ake jinginawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk sallar juma'ar da aka yi ta da rawani ta fi sallar da aka yi ba tare da rawani ba daraja sau 70?
Duk ilahirin hadisan da suka zo suke faɗar falalar sallah da rawani ko wani lada da mutum zai samu don ya sa rawani, ladan kaza ne ko sallarsa ta kaza ce, wannan duk ba su inganta ba. Hadisai ne bara gurbi. Ibn al-Jauzi ya kawo su a cikin littafansa al-Ilal Mutanahiya, al-Mawdu'at, al-Fawaid al-Majmu'a na Shaukani da sauran Tanzihu Shari'a na Ibn Arraq, sun kakkawo waɗannan hadisan, sun yi bayanin cewa dukkan su ba wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya inganta shine Annabi ya naɗa rawani, ya shiga Makka. Hadisin Anas, ya shiga Makka da rawaninsa, ya jeho abin ɗinsa, jelar rawanin akan kafaɗarsa. Wannan shine abin da aka samu, amma ba falalar sa rawanin ba. Akwai bambanci tsakanin a faɗi lada a ce wanda ya sa rawani yana da lada kaza, wanda ya sallah da rawani ya fi wanda ya sallah ba rawani. Wannan duk hadisin da ka ji da irin wannan siga to ba a gurin malaman hadisi ba hadisi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne a bara gurbi. Amma a ce Annabi ya sa rawani, wannan kamar yadda ake cewa ya sa izari, ya sa gyauto, ya sa duk wannan, shi ma haka ne, da kayan sutura su ce a nan. Duka wani balarabe wanda yake da mutunci haka yake fita, ba wanda yake fita ba rawani. Rawani abu ne da yake sutura su ce, al'ada su ce, kamar mu Musa zanna bukar Musa huluna akan mun za mu fita. Na'am.
To sai wani yake cewa yana so ya san lokacin da sallar isha'i take fita, domin ya ji wasu na cewar daga 12 dare ne lokacin wato sallar isha'i yake wucewa.
Duka salloli ba a musu lokuta da agogo ka ce sha kaza ƙarfe kaza, wannan duk ba haka ake. Duk lokutan sallah suna da ma'aunansu. Wannan ma'aunin ya danganta da lokacin sanyi da lokacin zafi. Kowanne akwai yadda ma'aunin yakan caccanza, wanda kaga in ka saka wasu ƙarfe kaza ka sa agogo, to zai iya zama a lokacin ya canza. Ka kula a zahar Da take shiga ba haka da take, ta dawo baya sosai. Haka nan la'asar 3:30 sai a kira sallar la'asar. Ka ce ƙarfe 4 ne la'asar koyaushe. To haka nan ana auna faduwar rana. Faduwar rana yanzu ƙarfe 6 ɗan mintuna kaɗan sai ka ga magariba ta yi. A wanda zai zauna ce ai 7 ake sallah watanni kaza da suka wuce, don haka duk sanda zan yi sallar magariba sai 7 ta yi. To 7 ɗan mintuna za a ƙara sai ka je isha'i. So ba a cewa ƙarfe kaza, wanda duk ka ce ƙarfe kaza to ba lokacin sallah yake gaya maka ba, wani abu da bai yake gaya maka. Haka baka ce 12 ba, 12 dare wani a lissafin bature ko mu ce a lissafin shamsi, amma lissafin kamari su ba haka suke abin da su suna duba faduwar rana ne, yaushe rana ta faɗi. Rana ta faɗi ƙarfe 6, to da yaushe za ta huɗu? Abinda za ta huɗu ƙarfe kaza rana za ta huɗu, ba alfijir ba, huduwar rana. To sai ka lissafa awannin da suke tsakanin faduwarta da in ka raba bi shine ka samu tsakiyar dare. Saboda ka tsakiyar dare din za ta zama ƙarfe 11 ne, kamar a yanzu da faduwar rana take yi da wuri, tsakiyar dare sai ka samu wani ƙarfe 11 ne ma bai kai 12 ko 11 da rabi ko 11 da 'yan mintuna. To magana wasu suna cewa ƙarshen abin larurinta shine lokacin huɗu alfijir, amma magana mafi inganci shine kare wasu da daren farko shine ƙarshen lokacin asuba. Sulusun farko na dare in ya kare, wato za ka kashe dare uku daga lokacin faɗuwa da lokacin hudowa, sai ga awa nawa ya baka, sai kasa awannin nan uku. To abin da ya baka kashin farko in ya kare to shine muhtarinta ya fita.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangaren nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin musamman kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa ta cikin wannan shirin domin samun fita. Za mu ɗora cikin shirin namu nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Abu namu
maganin akwabe mu.
Rahama Rediyo Abuja
akan mita 104.1 a zangon FM.
Ƙwararrun ma'aikata
gami da managartan na'urori na zamani.
Rahama Rediyo Abuja.
Mun tanadar muku ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa gami da faɗakarwa kai har ma da nishaɗantarwa.
Kasance da Rahama Rediyo Abuja
domin samun sahihan labarai kai tsaye kuma a kan kari.
Rahama Rediyo Abuja.
Mita 104.1 a zangon FM.
Barkamu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko mana da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa ta cikin wannan shiri domin samun mafita. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa yana bin liman sallah ne, sai wani ya zo daga baya ya yi kabbara, sai shi kuma da ya ji wannan kabbara sai ya tafi ruku'u, ashe ba liman ba ne ya yi wannan kabbara, to sai ya dago da sauri. Shine ke tambayar shin akwai ba'adi a kansa?
Ba sai ya yi ba'adi ba, ya dago ya tafi tare da liman kuma sun yi ruku'u shikenan, ba sai ya sake ba, sai ya wata ba'adi a sallarsa ba.
Na'am. To sai shi kuma yake cewa malam, ko kuma take cewa ita ce take yin sallar isha'i, ta yi raka'a biyu sai ta tuna cewa zanin da ke jikinta ba shi da kyau, shine sai ta miƙa hannu a kusa da ita akwai wani zanin sai ta ɗauko ta ɗaura, amma kuma ta ɗan karkacewa alƙibla. Take tambayar malam ya matsayin wannan sallar tata.
In dai bata bar alƙibla gaba ɗaya ba, ɗan karkacewa kaɗan wani ba zai ɓata mata sallah ba, kuma ta yi yadda ta yi ɗin haka ne, haka ya kamata ta yi, saboda sallar ta yi ba komai a kanta.
To wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin masu goge takalmi da suke zama a ƙofar masallatan juma'a?
Idan mutum zai shiga cikin masallaci sai ya bar musu takalma, su kuma a yayin huɗubar liman suna goge waɗannan takalma. Shine ke tambayar shin wannan yana shiga cikin haramcin cinikayya bayan kiran sallar Juma'a?
Rai ko ba halatta, ba halatta an kira sallah na biyu, wanda shine lokacin da liman ya hau mimbari. Ba halatta dukkan wani abu wanda ya shafi cinikayya, ba harkar shirya zuwa masallaci ba ko zama a masallaci a jira abin nan a saurari huɗu ba. Saboda haka wanda yake ma'aikaci ne na hannu daidai yake da wanda yake ɗan kasuwa ne a kasuwa, duka za su bar. An ce wa zarul bai' ba ana nufin kawai sai wanda za ka ce ciniki yake ai ta yi ya sallama a bashi kuɗi ya karɓa sannan shine aka, amma magini ya ci gaba da gininsa, manomi ya ci gaba da nomansa, mai makeri ya ci gaba da ƙirarsa, babu komai saboda shi ba bai bai yake. A'a, wannan ba haka ba ne. Saboda duk wani aiki da kake yi, don abin da ake yi cewa aka yi fas'au ila zikrillah, fas'au ila zikrillah. To kaga kai an ce ka tafi inda ake ambatan Allah, ka ce kuma kai ai ba kai ake nufi ba. An ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. Saboda abin da ake buƙatar ka a lokacin shine as-sa'yu ila zikrillah. As-sa'yu ila zikrillah, ka je ka shirya, baka shirya ba ka zo masallaci ka zauna ka saurari huɗuba daga wajen liman. Saka wanda zai zauna yana aikin shayinin ɗin takalmin mutane a bakin masallaci, wannan bai yi sa'yu ila zikrillah ba. Haka ba zai ce ai shi ba saye da sayarwa yake a lokacin ba, saye da sayarwa yake mana tunda kuɗi yake ake yake na kuɗi za a zo a bashi. Haka baya halatta yin wannan.
To sai shi kuma ne yake cewa malam yana matsayin mamu ne, to sai yaro ya zo ya hau kansa kuma bai tashi ba, ga shi liman ya ci gaba da sallah kamar yadda ya faru ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine yake tambayar ya matsayin wannan sallar tasa.
To abin da duk ta tsere masa shikenan sai ya ciko, amma ba ce aka yi ba liman ya tashi kai ya tashi. Shi liman ne, shi annabi sallallahu alaihi lokacin da yana sallah shine liman, ba wanda zai tashi sai annabi ya dago. Amma yanzu kai ba liman ba ne, wani yaro ya hau wuyanka ko ya hau gadon bayanka, liman ya dago, kai ka ki dagowa, ka ce kai yaro ne a bayanka. Liman ya yi wani ruku'un ya dago, kai kana nan a sujada. To in ka tashi wannan raka'a ta kubuce maka, tashi dole sai ka ciko ta a sallar saboda baka samu ruku'u ba.
To sai ne ke cewa malam ya ji wani malami na cewar magidancin da ya yi zina wai mushe ne da rai saboda hukuncinsa jefewa, kuma duk wadda aka jefe zai mutu, don haka duk aikin da zai aikata ba za a karɓa ba. Shine ke tambayar menene matsayi.
Ba haka ba ne. Wanda ya yi zina babu shakka ya aikata babban laifi. In yana da aure aka samu shaidu ko ya yi ikirari ya yadda cewa ya yi, hukuncinsa jefewa ne. In ya zanto ba a samu shaidu ba ko bai yi ikirari ba, wannan ba a cewa ya zama mushe, zai iya tuba kuma Allah ya yafe masa. Babu laifin da mutum zai yi ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba, sai dai in ba tuban gaskiya yi ba, tuban mazuru ya. Amma in tuban gaskiya yi, Allah zai karɓi tubansa. So ba a cewa shi kenan ya zama mushe kuma Allah ba zai karɓi tubansa ba har abada, babu wannan. Cewa la yaznun cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba. Ashe kaga za a tuba ko da shirka akai, ko da kisan kai akai, ko da zina akai, a ƙarshe Allah zaka iya tuba ya yafe maka. Saboda in zai tuba za a karɓi tubansa, matuƙar da ya yi tuba na gaskiya da zuciya ɗaya don Allah, kuma ya haƙura da wannan laifi bai ci gaba da yi ba.
To shi ma ne yake cewa yana neman ƙarin bayani ne kan batun da ke cewar wanda ya aikata zina an cire masa rigar imani kuma ba za a karɓi sallarsa ba na tsawon kwanaki 40.
An cire masa rigar imani, wataƙila yana nufin hadisin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Shi la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai zina ba lokacin da yake zina yana mumini. Abinda ake nufi imaninsa na wajibi. Akwai abubuwa da Allah ya wajabta masa, akwai abubuwa da Allah ya haramta masa. Baya ga asalin imaninsa wanda shi yake zama musulmi. Asalin imanin da mutum yake zama musulmi da shi imani da Allah, al-imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne shika-shikan imani guda shida wanda babu musulmin da zai zama musulmi sai ya yarda da su. Mutum ya yarda da biyar bai yarda da ɗaya daga cikin shidan nan ba, ba musulmi ba ne.
Sai ya yarda da Allah bai yarda da mala'ikunsa ba, ya yarda da Allah bai yarda da manzansa ba, ko ya yarda da Allah da manzo amma bai yarda da kaddara ba. Duk ɗaya da zaka bari daga cikin waɗannan shidan ba ka zama musulmi ba. To wannan shine ake kira aslul iman, wanda duk musulmi yana tare da shi. In ka ga ya zama ba musulmi, ya zama ba musulmi, to ya karya ɗaya daga cikin waɗannan, shine ya fita daga musulunci. To wannan ba shi ake nufi da la yazni zani hina yazni huwa mu'min ba. Akwai kuma al-iman wanda shine ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai da aka ce kayi kaza wajibi ne, kayi sallah, kayi azumi, kayi kaza, kayi waɗannan abubuwa duk wajibi ne kayi su. Abu kaza haramun ne, an haramta maka kaza kaza kaza, daga ciki har da zina. To waɗannan duk ka zo da su da wannan dokar, ka kiyaye wannan dokar, shi kansa imani ne. Duk sanda za ka karya wata doka, to wani ɓangaren imanin ka ne ka cire. Zaka mutumin da ya taho ya yi zina, to kaga imanin haramta zina ya fita daga zuciyarsa lokacin da zai yi zina. Sai wannan jin girman abin da zai yi na laifi ya rabu daga zuciyarsa nan zai yi. To amma ba aslul iman ake tuɓukewa ba, ba wai kafiri yake zama lokacin ba, yana nan a musulminsa, amma kuma imanin da yake na kamala na wajabci babu shi tare da shi. To shine la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, ko la yasriq sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wa la yashrab hina yashrab wa huwa mu'min. Wannan ba mai zina kadai ba, da barawo da mashayin giya duka haka suke. Da sanda za su yi imani, sai wannan ganin girman Allah din da tuna wannan dokar Allah din ta bace a zuciyarsu. Saboda haka sai bayan sun yi sannan kuma watakila tunaninsu, hankalinsu ya dawo, kuma masu rabo ne su koma ga Allah su tuba. Na'am.
To sai wani take cewa malam, ta kasance tana son sanya niƙabi idan za ta fita, amma kuma mahaifiyarta ba ta so. Duk sanda ta ga ta ɗauko niƙab ɗin za ta saka, sai ta yi magana cewar ba dole ne sai ta sanya shi ba, saboda ya niƙab ita haushi yake bata. Shi take tambayar malam, ta rasa yadda za ta yi domin ita tana sha'awar ta yi shiga mai kyau da hijab da niƙab da ma safar kafa. Shi ne take tambayar ya kamata ta yi.
To na farko dai ita wani mahaifiyar take ba daidai take yi ba, bata bai dace ba kuma abin da take yi. Duk wani abu in ya zance shari'ar Allah ce, ko da ba ta zama wajibi ba, inda Allah yana ya shar'anta ta, ya yarda da ita, zo ya yarda da ita, addini ne, to ko da ke ba kya yi, kake kyamaci abu, ba daidai ba ne. Kyamar abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa bayansa, ko da ba na wajibi ba ne, kyamarsa kuskure ne babba. Wani ma daga cikin malamai suna sa cikin hanyoyin ridda, zalika bi annahum karihu ma anzalallah, wato karihu shari'at Allah, ka kiyamaci shari'ar Allah. Akwai zaka ga wani abun kai ba za ka yi ba, amma kuma dan wani yayi ba za ka kiyamace shi ba. Ka san wani abu yayi na daidai, watakila kai ma da Allah subhanahu wataala ya, wato ba dan shedan da ya shiga, watakila kai ma da kai. To ba ya dacewa dan mutum yana abu kai a gunka ba yi za ka yi ba, to ka kushe shi ko ka ce kana jin haushin abin. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Niqabi yana ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda mata su yi, ce wala tantaqibil mar'a, lokacin da yake maganar aikin hajji, cikin abin da ya ce kan mata su saka a lokacin da suka yi ihrami, kar su sa niqabi. Kaga ashe kenan suna sa niqabi. Sai aka ce in sun ɗauki ihrami to kar su sa niqabi. Aisha ta ce sai muka kasance in mun zo inda jama'a suke maza sai mu saki niqabin mu. Mata annabi duk suna sa niqabi. A hajji aka ce su cire, amma in suka zo inda mazan da ba nasu ba sai su saki niqabin su. Ashe kaga ka ce kana jin haushin wannan abin kuskure ne. Niqabi ba wajibi ba ne akan kowace mace in ta sa hijabi sai ta sa niqabi, amma kuma kamala ce, dan ta saka wani abu ta ƙara yi na kamala, watakila ta fi jin kanta, ta fi samun nutsuwa. Watakila a gida da za ta zo fitowa akwai watakila kwalliya a fuskarta da ta yi wa mijinta, kuma fita ta kama ta, ba ta fita da wannan kwalliyar ba, sai ta ga za ta iya fita ta je ta dawo ba tare da ta lalata kwalliyarta ba, ta sa niqabi. Menene a ciki? Saboda haka ki abu dan ke ba ki yi, wannan ba ƙaramin illa ba ne da shi, ba ƙaramin kuma hatsari ne da shi ba. Domin ya zanto abu ne da shari'a ta zo da shi, ko da bata wajabta ba, don ba cewa aka yi abu in ba wajibi ba ne ka jawo shinsa. Ba ka duk sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ba wajibi ba. Kana azumin Litinin, kana azumin Alhamis, wajibi ba ne. To sai ka ce kana jin haushin mai azumin Litinin da Alhamis, ba sai bai dace ba. Saboda akwai sunnoni, akwai abubuwan da ba su zama mustahabbi ne, in mutum ya yi su yana da lada ƙari. To kai ko ba ka iya ba sai ka masa jinjina, kai ma ka yi fatan ina ma Allah baka damar ka ganka cikin masu yin wannan abu.
Amma ki ce kina jin haushin yarki za ta sa niƙabi ko za ta rufe fuskarta. Saboda ta zaɓi haka kuma tana jin haka, tana jin daɗi, kuma ba laifi ta yi ba, matan annabi duk suna yi. Kuma ki ce ke kina jin haushin abin, saboda wannan ba ƙaramin abin nan ba ne. Ke da kike son abin ki ki ba ta da hurumin kamar ita, kamata ma ki yadda za ki kira ba ta da wannan mummunar aƙidar, ba ki fasa yin abin da matan annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke yi ba.
To sai saƙon Muhammad Ismail yake cewa idan ya sayar da filinsa, shin akwai zakka akan kuɗin ko kuwa sai kuɗin ya shekara sannan zai fitar da zakka a kansu?
Idan mutum yana da fili wanda ya saya ko don ya yi gini ko don ya yi wa 'ya'yansa gini, ba wai kadara ba ce, ba wai kadara daga cikin kadarorinsu ba, amma dai ya saya ne don buƙatarsa, sai kuma ya ga zai sayar, sai ya sayar, sai ya dawo kuɗi. To da zarar ya dawo kuɗi, to ba daga lokacin ne za ka fitar masa da zakka ba, sai idan ya shekara, ya to ya kai nisabi, kuma sannan shekara ta zagayo, lokacin da ka sayar ɗin watan ya kuma dawowa, to a lokacin ne za ka fitar masa da zakka. In kuma cikin dukiyarka ne, kana da kadarori da yawa, sai ka sai da wata kadara daga cikin kadarorinka, wato in ce kadara a nan dukiya ce ka saya ta kasuwanci, filaye ne kana harka da su, kana kasuwanci, ba don ka shiga ba, ka saya ne don. To in ka tashi duk shekara ai kana musu zakka, kana lissafa abin da kake da shi da farashin da yake da shi a kasuwa, ka yi zakka. To in ka tashi shi ma wannan dukiyar da ka sayar za ka shigar da ita cikin wannan lissafin ne. Ma'ana yanzu a ce wannan kadarar kafin ka sayar da ita an yi wata 5, saura wata abin nan wata 7 zakkarta ta yi. Shikenan daga lokacin wata 7 su kuɗinka zakkarsa ta yi, sai ka haɗa da wannan kuɗin da ka sayar. Amma in kaya ne da ka mallaka ko kuma ka sayar wanda da ka sayi shi don amfanin kanka ka sayar, to ba daga zarar ka sayar za ka fi da zakkarsa ba, sai ya shekara.
To sai wanda yake cewa mallam, menene hukuncin da kuɗin da kwastomomi suke ba su bayan sun ga mai musu aski ko yankan farce ko kuma zuba mai a gidan mai, la'akari da cewa sun riga sun biya kamfani nasu kuɗin, wannan kamar kyauta ce suke ba su a matsayinsu na ma'aikatan wurin?
Ba wai duka kuɗin da aka ba ma'aikaci ba ne ke haramun, kyautar da aka ba ma'aikaci ke haramun ya karɓa ba, sai kyautar da za ta yi tasiri akan aikinsa ya yi rashin gaskiya, ita ce aka haramta. Akwai ma'aikacin da ba shi da wani abu a hannunsa, ba zai iya yin wani abu na rashin gaskiya ba akan aikin da yake yi. To da ba magana da an ba shi kyauta ki karɓa. Mai zuba mai a gidan mai lita ce sananniya ce, an san adadin litar da aka ba shi, kuɗin da ake buƙata a zo a samu a gurinsa. Kowane kan gidan mai akwai iya abin da a lissafe yake, in ya sayar ga lita na a lissafe take. Sau haka in ya zo ya sayar, ka zo saya, ba yadda za a iya ce bari ya maka alfarma ya ɗan ƙara maka ko ya rage maka, bara ya kai kuma a ce ka ba shi cin hanci ko ka ba shi don gobe in ka zo ya ɗan ƙaƙƙara maka, duk babu wannan. Saboda haka dan ka gan shi a galaɓaice ya sha rana, ɗan abin da ake ba shi ba isasshe yake yi ba, ka ɗauka wani abu ka ba shi, ba cewa ya ci haramun ko yana gadin gidan mai ko wani abu irin wannan. So ba wa irin wannan kyautar ake magana ba. Wani ne an sa shi wani aiki a ƙarƙashinsa, shi yake ƙiyasta aikin wasu 'yan kwangila misali, in sun yi aiki sai ya je ya gani, ko wani abu ake so za a bayar sai in ya ba da shaidar cewa wani abu ya cancanta a bayar sannan za a bayar. To irin wannan in ka ba shi kyauta kana yin wannan da kwaiwar ya zo ya rashin gaskiya, ka yi aikin da ba ya kamata bai ce ya yi saboda ka ba shi wani abu, kamar yadda dai yanzu yake faruwa. Wannan shine ake cewa an haramta. Kamar yanzu masu karɓo zakka a da, zakka kai mai karɓo zakka sa'i ko aljabi da zai je karɓar zakka ko al'amil, shi zai lissafa abin da kake da shi na dukiya, in dabbobi ne, shanu ne, raƙuma ne, awaki ne, in dukiyar kayan amfanin gona ne, shi zai lissafa kana da kaza, to zakkanmu a cikin dukiyarka kaza ce. In shanu ne, shi ya san wanda ya kamata ya karɓa, nau'in shanun da ya kamata ya karɓa ko awakin da ya kamata ya karɓa ko raƙuma. To in ya zanto akwai wani abu da zai shiga tsakanin masu dabbobin nan ko masu dukiyar nan da shi mai zuwa yayi wannan lissafin, kaga za a iya samun matsala. Zai iya zuwa ya rage a lissafi, zai iya zuwa ya karɓo dabbobin da ba su irin su ya kamata ya karɓa ba, ya karɓo marasa kyau. To duk wannan gudun wannan aka ce to kar su bashi wani abu ya karɓa. Kamar alkali a kotu, Yake wa masu rigima, masu husuma, shi yake musu alƙalanci, ya ce ga mai gaskiya ga mara gaskiya. In ya zanto wani alƙalin bashi abu ko da ba ya da wata kes a kotunsa, wata rana za a kawo da kes kuma ya zanto bai da gaskiya, shi kuma ya saba karɓar ihsaninsa. To waɗannan su ake cewa an haramta musu karɓa. Amma ba wai kowane irin aiki kake ba, ko da ba kai da aiki ne wanda ba ya da wani tasiri. Ka ɗauki direba yana tuƙa ka, sai wani abokinka ya ɗan bashi wani abu, sai ya ce haramun ne ya karɓa saboda yana tuƙa ka. Me wani tasiri zai tuƙa shi tuƙa? Ma'aikaci ne kana biyansa, amma kuma wani abokinka da kuka je gidansa sai ya ce wane zo ka karɓi kaza, sai ya ce ai ma'aikaci ne ina biyan shi, haramun ne ka bashi wani abu. Wannan babu wanda ya taɓa irin wannan fatawar.
To sai shi kuma ne yake cewa ya ga wasu alƙalai, ko kuma tambayarsa ita ce ya ga wasu alƙalai suna ɗaukar 1 bisa 10 idan sun yi rabon gado, kuma ya ce shi bai ga inda aka ambaci hakan ba a cikin ayoyin rabon gado. Shi ne ke tambayar shin suna da wata hujja ne?
Suna cin kuɗin dukiyar marayu ne ba bisa gaskiya ba, a wanda kuma wuta suke ci balbal. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wannan riko ne mai tsanani ga dukkan wanda zai kai hannunsa kan dukiyar maraya bisa zalunci, ma'ana maraya nan ko ya ƙi ko ya so sai ya bashi. Yanzu kamar wanda suke ɗauka ɗin, ai ba zaɓin masu dukiyar ba ne suka ga bari su yi musu ihsani, a'a, wani ka'ida suka sa wa kansu, tare da cewa su gwamnati ta ɗauke su aiki, wannan aikin kuma suke ana biyan su albashi. Ma'ana waɗannan abubuwan da suke warwarewa al'umma na buƙatunsu ko na shari'o'insu shi ne gwamnati za ta biya su kuma akan wannan. To kuma sai ya zo yana ɗauka daga cikin dukiyar marayu. Wannan duk wanda ya ɗauki wannan komun ƙanƙanta sai ya ɗauki wuta, kuma ranar gobe kiyama sai ya ga wannan wasu ya launa sa'ira ɗin. Haka baya halatta, babu inda aka halatta wannan cewa don ka raba to mai aikin ka dama abin da aka sa ka kai kenan, kuma kai kuma ana biyan ka albashi akan wannan. Na'am.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin ribar da suke samu a gidajen mai, lura da cewa gwamnati ce take sanya farashin kowace lita? Ya ce hakan yakan sanya wani lokacin su kan sami mai da sauƙi, sai a waye gari gwamnati ta ƙara masa farashi sai ribar tasu ta yi yawa, amma wasu lokutan kuma sukan faɗi.
To ba zan gane ya yake nufi ba, ma'ana gwamnati ta sayi man a wajensu ne ko ta sayar musu da man? Ban dai gane, ban gane tambayar ba gaskiya. Ya sake bayanin tambayar. Ni da na sani gwamnati tana sanya subsidy ne, tana wato za ta ba su farashi ne akan cewa kaza take so su sayar, ita kuma gibin da yake tsakanin abin ɗin su ita kuma ta cike musu gibin da aka samu. Gibin nan zai iya yawa zai kaɗan gwargwadon yadda mai ya yi tsada a duniya, amma ban san ta shi ina ne za su ci riba ko su faɗi ba, ban san harkar ba.
To sai shi mai tambaya na ƙarshe yake cewa shi ɗalibi ne ya kusa kammala jami'a, amma kuma ya ce shekarunsa sun ja, yana ganin ba zai iya zuwa yin bautar ƙasa ba. To shi ne ke tambaya halatta ya rage waɗannan shekarun nasu domin ya samu damar zuwa?
To me yasa zai rage? Tunda ita gwamnati ita ce za a baka exception cewa kai ka wuce shekarun da sai an saka ka je ka yi wannan ɗawainiya. Saboda ka tafi a baka takarda kawai kai an togace ka, ka je ka nemi aiki ka yi. To me na cewa sai ka je? In ka ga haka to kwaɗayi ne na ɗan abin da ake ɗan bayarwa ga waɗanda suke NYSC. Wani hasafin shi yake ganin to bari ya ƙarya ya rage shekarunsa don in ya je ya ɗan sassamu kafin zuwa wani lokaci. Wannan baya halatta. Ya kamata mu san duk abin da aka yi shi kan tsari don a girmama, don a taimaka ma wasu. Bai kamata kuma mu riƙa kauce musu ba. Wannan abin shi ya kashe ƙasar mu. Kowane dalilin doka sai a riƙa yin ƙarya don saboda a kauce mata. Ko da kuwa cikin kauce mata ɗin akwai cutar da wani. Ka sani wannan kuɗin da za a yi ba a ba kuɗin al'umma ne aka ware su saboda masu kaza kaza kaza. Kai kuma aka ga ka yi wasu shekaru bai kamata a sa ka je ka shiga cikin wasu a ita tsalle-tsalle da kai da amma saboda mutuwar zuciya sai ka ce bari ka rage shekarunka don ka je ka karɓi wannan abin na shekara ɗaya. Wannan baya dacewa.
Tumala Allah ya saka da alkhairi. Masu Sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin